Abban Sojoji, littafi na 7. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji littafi na 7. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda kallon kallo suka shiga yi wa junansu. Serish tana tunanin tabbas ƙaryarta ta ƙare saboda Azmi ta kira ta da ke a maimakon kai, sannan ta ganta tana bacci da hijabi kuma babu gashin bakin nan da take sawa. Ya ilahi! Yayin da Azmi ke mamakin wayo irin na wannan yarinyar, har ta san ma ta shigar namiji ta zo gidan sojoji aikatau, ko tsoro ma ba ta ji, gaskiya ba ƙaramar ƙuruwa ba ce. Sai faman wurga idanuwa sai take yi, hannu ta shiga tafawa tana faɗin na shiga uku, shikenan komai nawa ya ƙare. A littafin da ya gabata masu rare a wuraren ne muka dakata. Suna na Sadiq Namiji nake karanto muku labarin wanda ya samu rubutu daga Hafsat Bature, wato Boss Lady. Saboda haka mu ɗaura kawai kai tsaye ba tare da kace na ce ba. Sai faman wurga ido Serish take yi, hannu ta shiga tafawa tana faɗin na shiga uku, shikenan komai ya ƙare. Kana kallon ta kaga tsananin tsoro a fuskarta. Lokaci guda ta fita rikice ganin bata da wani mafita. Ta roƙi Azumi ta rufa mata asiri, in ba haka ba to babu abin da zai kasance face ta sha wahala. Don haka ma jiki na rawa ta ƙarasa gaban Azumi ta zuba mata nil ɗinta tana roƙonta. Na san na yi laifi amma bana da wata mafita ne, don Allah ki rufa min asiri anti Azumi, kamar yadda Allah ya rufa miki. Ja da baya Azumi ta fara yi tare da cewa I'm sorry to say ba zan iya rufa miki asiri ba, laifin zai shafe mu mu biyu. Wannan babbar ƙarya ce, a girma na bai kamata na goyi bayan hakan ba. Sannan bugu da ƙari sojojin gidan nan sun gane cewa ke mace ce ba namiji ba, to tabbas kasusuwanki za a fidda daga cikin gidan nan. Kin san matsalar ki? Cikin sauri ta ce a'a. Matsalar ki shine kin aikata laifi biyu. Na farko namiji suke so a matsayin ɗan aiki ba mace ba. Ke kuma kin yi shigar mace kin zo. Duk sun yi tsammanin ke namiji ce, hakan yasa suka amince da ke ki rinka shiga har ɗakunan su kina gyara musu da sauransu. Na biyu laifin ƙarya, sun tsani maƙaryaci. Kin yi ƙarya baiwar Allah, idan ma har ma suka san da wannan zancen ko ba ma ke ba ni kaina sai ta shafa. Don haka cikin salama ki tattara kayanki ki bar gidan nan kafin su ankara. Azumi na kaiwa nan ta juya mata baya ta ci gaba da abubuwan da take yi. Jiki a mace sai ɗin ta miƙe, hawaye na gangarowa daga idanuwanta kamar an kunna famfo. Cikin sanyin murya ta ce shikenan komai na ji daɗin hakan, zan tafi insha Allah. Ficewa ta yi a guji tana shekar kuka, faɗawa ta yi ɗakinta ta datse ƙofa ta faɗa saman gado kamar a Indian film ta kama kuka. Ta sha kuka kamar babu gobe, lokaci guda fuskarta ta kumbura ta yi suntum, idanuwanta suka yi jajur suka kankance kamar ma na 'yan China. Haka ta taso daga saman bed ɗin tana bin bedroom ɗin da kallo, ko a mafarki bata taɓa tunanin hakan za ta kasance da ita ba. Yanzu zan tafi na bar wannan daular? Ni ba ma wannan ba ne damuwata. Ya rayuwar su sanna za ta kasance su da suke cikin wannan hali a asibiti? Gashi ban samu kuɗi ba, wayyo Allah na, ban san wani irin zunubi ma muka aikata ba da rayuwarmu ba ta tafiya daidai. Tun kafin ma mu mallaki hankalinmu muke fuskantar ƙaddarori iri-iri. Me yasa? Me yasa rayuwa za ta yi mana haka? Ya Allah! Zubewa ƙasan ta yi tsintai tana kuka, jikinta har jijjiga yake yi. San ma bata ji shigowar Azumi ba, sai dai kan muryarta ta ji ta dirar mata a kunne. Ya sunanki? Ta jefa mata tambaya. Yunkurawa ta yi ta tashi tsaye tana matse hanci ta ce Serish. Jinjina kai Azumi ta yi tare da karasawa inda take. Tafin hannuwan da ta saka tana share mata hawaye, sam Serish ma bata yi tunanin hakan ba. Sannan cikin natsuwa ta ce na yi takaici da na san wannan kyakkyawar fuskar. Na yi takaici da na sa wannan kyakkyawan fuskar zub da hawaye, I am so sad. Cike da mamaki Serish ɗin ke kallon ta. Azumi ta ci gaba da cewa ki yi haƙuri, ko kusa ba zan so na raba ki da aikin ba, duk da ina tsoron abin da zai biyo baya, amma zan iya jurewa don ganin na taimaka miki. Jin wannan bayani ya sa Serish ɗin sauƙi nan nauyin ajiyar zuciya. Mayar da hannuwanta ta yi a saman shoulder ɗinta ta ci gaba da cewa da farko ina so ki faɗa min dalilin da ya sa kika yi basaja a matsayin namiji. Murya na rawa ta soma magana cikin shekar kuka. ‘Yan uwana ne ba sa da lafiya, rai a hannun Allah, an kwantar da su a asibiti, kuma doctor ya ce ai aiki za a yi musu. Shi ne nake ƙoƙari na ga na samu kuɗi na biya musu. Ɗayar ma dakta ya ce in har ya wuce kwana 5 ga watan da za mu shiga sai dai a fidda ita ƙasar waje ko ta rasa ranta. Kuka ne ya ci ƙarfinta. Cikin lallashi Azumi ta ce ki daina kuka, ya isa haka. Na fuskanci matsalar ki duk da ina buƙatar bayani amma bana da enough time. Rike wannan za mu.
Riƙe wannan, za mu yi magana an jima. Yanzu dai taimakon da zan yi miki shine za ki ci gaba da aiki a matsayin namiji kamar yadda kika yi. Ko da gigin wasa kar ki bari su gane cewa ke mace ce. Sannan maganar kuɗi kuma, nawa ne ake buƙata? Azumi ta tambaya tana kallon ta. Sai ta ce 100,000 ne. A tunaninta Azumin za ta yi shock ta ji kuɗin, amma sai ta ji ta ce, zan iya amsar miki albashinki na wata na shekara ɗaya da rabi. A baki a dunkule, amma ina so ki sani duk runtsi, duk wuya, duk kuma duk irin wahalar da zaki fuskanta da wulakanci a wurin masu gidan nan, dole ki haƙuri ki jure. Ki yi musu biyayya sau da ƙafa. Babu maganar aiki barin shi kan babu shi. In kuma har kika ce za ki bari, to sai fa kin biya sauran kuɗin da kika karɓa. Kin amince? Ta jima tana nazari kafin ta ce, eh, na amince. Zuciyarta na wani irin bugawa, ba kowa ma ya faɗo mata rai ba face Ayyan da Jahan. Yanzu ana nufin ta ɗaura aure da ƙaddararta na zama cikin gidan nan kenan. Ya ilahi. Yanzu account number zaki bani na wanda ma za tura kuɗin aikin nasu. Azumi ta faɗa tana kallon cikin idanuwanta, tsananin farin ciki ta gani akan fuskar Serish. Cikin jin daɗi ta ce, babu a wurina, amma zuwa anjima ko gobe zan samu na kawo miki. Azumi ta amsa da to, sannan ta kama hanyar fita. Har ta kai bakin ƙofa za ta buɗe, ta juya ta kalli Serish da ke ta faman sakin murmushi ta ce, kada ki manta yanzu kina ƙarƙashin iko na, komai zaki sai da umarni na. Idan har kika saba hakan, bata ida bata fice. Sam Serish ma bata damu da hakan ba, ita dai in dai akan sisters ɗinta ne, to ko ma fiye da hakan ma za ta iya jurewa. Jiki na rawa baiwar Allah ta shige tula ta ɗauro alwala ta ci gaba da zabgana filfilo tana miƙa godiyanta wa Ubangijinmu Allah subhanahu wata'ala da ya bata wannan dama har ma ta samu wannan abun ya amsu. Matsalar su suna insha Allahu ta zo ƙarshe. Sauran damuwanta kuma ta kau. Shin yaya kuke tunanin rayuwar Seri za ta kasance a gidan abban sojoji? Yinin ranar da fara a fuskar ta, haƙoranta a washe kamar ma mai tallar Maclean. Cikin jin daɗi suka gudanar da aiki a kicin tare da Azumi don shirya dinner. Tunanin yadda za ta sake ɗaukar wayar Junaid take kira. Ta kira Husanna ita ce ta faɗo mata rai. Akan ma ya za a yi har ta ɗauki waya ta kira su su turo mata account number. Har zuciyarta take jin ƙaunar Azumi saboda ta yi mata rana, har abada kuwa ji take ba za ta taɓa saɓa mata ba. Ta yi wa kanta wannan alƙawari za ta yi mata biyayya, ba za ta taɓa bijire mata ba ko ta ci amanarta. A ɓangaren Junaid kuwa, bayan ya tashi daga bacci da jimawa ya wuce masallaci, da ya dawo ya tsaya a filin da suke buga bal na gidan tare da wasu daga cikin sojoji da ke tsaron gidan. Yunwa ce ta tasa shi a gaba ya sa ya shigo ciki after magariba prayer. Muryarsa suka dinga ji yana kiran Tukur. Wani irin farin ciki ne lulluɓe Seris cikin ɗauki ta ajiye wanke-wanken da take yi a gaban famfo na kayan da suka yi amfani da su. Ƙarasawa ta yi wurinsa yana zaune a saman tirisita yana daddanna wayarsa. Cikin girmamawa ta ce, gani ya Junaid. Ta kira shi da hakan ne saboda ya hana ta ce masa yallaɓai. Girman jiki ne dai kawai da shi da kuma tsawon fuskarsa ce kawai dai za ta nuna maka cewa yaro ne sharkaf. Taɓe baki ya yi tare da ɗan jefa mata kallo ya ce, yunwa nake ji, ya faɗa a shagwaɓe yana kallon ta. Cikin zumuɗi ta ce, a shirya ma abinci a dining koko nan za a kawo maka? Ta tambaya tana kallon wayar hannunsa kamar ma ta fisge ta saboda ita ce take buƙata. Dan yatsa ne fuska yayi kafin ya ce, no, a tsarin gidan nan ba ma iya cin abinci in ba tare da junanmu ba. Duk yunwar da mutum ke ji dole sai an tattara an haɗu a tebul a ci tare. Don haka kawo min kofi kawai, zan jira brothers ina su dawo sai mu yi dinner a tare. Wannan haɗin kan nasu ya burge Serish sosai. Suna son junansu. Juyawa ta yi, ta je da ta dawo hannunta ɗauke da cup saman tebul, ko in ce saman plate ɗin da ake aza shi. Mika masa tai tana kallon fine face ɗin shi. Karɓa yayi tare da faɗin thanks. Komawa dining room ɗin ta yi tana goggoge chairs ɗin da ke kewaye da shi. Daga inda take tana satar kallon shi da yake zaune a falo. Bayan ta kammala ta koma kicin. Azumi ta samu tana ciki tana aiki, ganinta ne ta ce, yauwa Malam Tukur. A yi maza a fara jera abinci a dining ko? Sunan da kai ƙasa sai ɗin ta yi cikin jin kunya. Azumi ta ce, gaskiya Hajjaju ‘yar daro ce. Da ita duk aka shirya wannan ƙaryar. Murmushi kawai sai ɗin take yi tana wasa da yatsunta. Ba tare da bata lokaci ba suka soma shirya abinci, tana kaiwa tana jera musu. Kiris ya rage a fara kiran sallar magariba. Bayan sun Gama shiryawa Azmi ta wuce ɗakinta. Serish kuwa falo ta wuce, a nan ta samu Junaid yana sharar bacci. Ya mimmike kafafuwansa a saman doguwar kujera. Alhamdulillah, thanks to Allah, ta faɗi hakan. Kyalle ido ta yi ta ga inda ya ajiye wayarsa saman chest ɗinsa. Cikin sanda ta soma tafiya a hankali a hankali take takawa har ta ida sa isa gaban shi, leƙa fuskar shi ta kyakkyawa mai annuri. Dimple ɗin nan nashi a lotse kamar ma ba bacci yake yi ba. Hannu ta kai a hankali ta ɗauki wayar tasa, cikin rashin sa'a ta zame daga hannunta ta faɗi ƙasa, ta ɗau ta daki haɗaɗɗiyar tiles ɗin da ke ƙasa. Har a cikin zuciyarta ta ji faɗuwar abun. Tsadaddiyar waya irin wannan, dafe ƙirji ta yi tana kallon wayan. Karar faɗuwar wayar ta sa Junaid ɗin yunƙurawa ya buɗe idanuwansa daga baccin da yake. Cikin sauri ta ɓoye bayan hannuwan kujera tana sauke jiyan zuciya. Gyara kwanciyarsa ya ci gaba da bacci. Jin sakin ajiyar zuciyarsa ya sa ta gane cewa ya koma baccin nashi. Hannu ta zura ta janyo wayar tana kallon sikirin ɗin. Alhamdulillah, ta faɗa ganin babu abin da ya sami sikirin ɗin wayar. Yunkurawa ta yi ta tashi tsaye tana kallon shi, ya aza hannuwansa ɗaya saman stomach ɗinsa, ɗayan kuma a saman kanshi. Abun ya zo mata da sauƙi, don haka ma cikin sauri ta jona wayar a yatsar shi. Nan take ko wayar ta buɗe. Murmushin jin daɗi ta sake, wannan hoton ta sake gani a wallpaper ɗinsa na wannan haɗaɗɗen matashin saurayi, har ran ta so take ta san wane ne wannan sarkin kyawun nan. Ja da baya ta yi a hankali ta yi nesa da shi, zuwa gefen styles ta tsaya, contact ɗinsa ta shiga ta rubuta namban Goggo, bugu ɗaya waya ta shiga kuma aka ɗaga. Cikin sa'a muryar Jihad ta je tana kwaɗa mata sallama. Da farin ciki ta ce, "Jihad, ni ce Serish, banda isasshen lokaci, please listen to me." A can ɓangaren Jihad kuwa tana tana sauraron abin da Serish ɗin za ta ce mata. "Na samu kuɗin aikin, account number zaki tura min cikin gaggawa saboda ina faɗa miki wayar ta yaron gidan ce nake ɗauka, shi kanshi ma bai sani ba ina ɗaukar wayar." Tsananin farin ciki ne sa Jihad ɗin yin ihu da faɗin alhamdulillah a cikin wayar tasu. Ta ce, "Na rasa ma inda zan saka kaina don farin ciki, ‘yar uwa ki ce mun kusa barin asibitin nan, dama wallahi na gaji da zam." Sai shi ta ce ta katse ta da ganin za ta ja musu lokaci, ga tsoron kar Junaid ɗin ya farka. "Ke, ba surutu zaki min ba. Ki an so account number ɗin likitan yanzu yanzu nan ki tura min, kada ma ki ɓata ma lokaci asiri na ya tono." Tana gama faɗan hakan ma ta yi rejecting ɗin kiran. Ta tsaya nan tana jiran shigowar saƙo Jihad. Cikinta har wani rawa-rawa yake gudun makar Junaid ɗin ya farka, har leƙen shi take ta ga koma yana motsi. Safa da Marwa ta shiga yi kamar mai ɗawafi, Allah Allah take Jihad ɗin ta turo saƙo ta yi sauri ta kwafa ta mayar masa da wayarsa. Tana nan tana jira ta ji ƙarar shigowar motar su Ayyan. Ai da wata irin jiniya motocin nasu ke shigowa. Ai ko nan take Junaid ɗin ya soma motsi saboda tsabagen ruɗu, maimakon ma ta je ta ijiye masa wayar ta ruga, sai ta faɗa da wayar duka ta watsa a guje sai bedroom ɗinta. Ana dara ga dare yayi. Tashi zaune tare da yin miƙe da hamma lokaci guda hannuwansa ya rufe bakin nashi da shi. Wayar sai so lalube ya gama bata nan, bai ma kawo komai a ransa ba, sai ya yi tunanin ma ko ya barta ne a room ɗin shi. Shigowar su brothers ɗin nasa ne ya sa shi sakin fara'a. A jere suka shigo su bakwai. Karasawa Kanal Yusuf ɗin yayi rusuna tare da rungumo shi ya ce, "Barka da hutawa my bro. Ina fata kana cikin ƙoshin lafiya ko?" Da fara'a ya amsa masa da cewa, "I'm fine brother. Kun dawo lafiya?" Kanal ya amsa masa da eh. Kafin ma ya wuce shi ma Khalid karasawa ya inda Junaid ɗin ke zaune ya rungume shi tare da cewa, "My sweet brother, ya enjoyment ɗin?" Bai amsa ba sai ma murmushi da ya masa. Haka Irfan da Jabir duk suka bi suka rungume shi kafin nan suka wuce ɗakunan su. Ya rage saura twins da Fawan. Harara Fawan ya sakar masa tare da wucewa ta gaban shi yana rera waƙa cikin zolaya yake cewa, "Lalatacce lalatacce ne ko a gidansu wannan haka yake." Daure fuska Junaid ɗin yayi dan ya tsani tsokanarsa da Fawan ɗin yake yi. A tare a yanda Jihad ɗin wato masoya suka karasa, kowanne ya manna masa kiss a cheeks ɗin shi kafin nan su ma suka wuce ciki. Shi ma Junaid ɗin tashi yayi ya shiga ciki domin ɗauro alwala saboda liman ma na ta kwaɗa kiran sallah. A ɓangaren Serish kuwa tana nan makale da wayar Junaid a hannunta, zuciyarta na harbawa sai zage ɗakin take tana faɗin, "Na shiga uku na, yanzu ya zan yi? Ina Junaid ya nemi idan Junaid ya nemi wayarsa ya rasa, ina zan saka kaina? In kuma ya ganta a hannuna na san dukan tsiya zan sha, kuma ma so ko su kore ni ma daga aiki a ce mun barauniya. Yanzu ya zan yi? Ni na san na samu ma na mayar masa ma da wayar shi, wayyo Allah na." Ƙarar shigowar message ne ta ji ƙir.
Da sauri ta duba, account number ne Jihad ta tura mata. Cikin sauri ta laluba cikin drawer chest ɗin, inda ta ajiye diary ɗin da take rubutu a cikin sa wanda ta zo da shi. Biron da ta saka a tsakiyar littafin ta ɗauka, ta buɗe page, ta yi copying numbers. Tana gamawa ta mayar ciki ta ajiye, sannan ta yi hanzarin deleting saƙon daga wayar tasa. Fitowa ta yi daga ɗakin nana leƙen ko akwai mutum. Duk ba su kai ma ga fitowa ba, har ta saka hannuwa za ta koma ciki ta ji alaman mutum. Junaid ne ɗin ne dai ya fito yana naɗe hannuwar rigarsa, da alama ma masallaci zai wuce. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba, yana ficewa ta lallaɓa cikin sauri ta shiga ɗakin shi ta ijiye masa wayarsa a saman nightstand. Fitowa ta yi tana sauke jiyan zuciya, yanzu abin da ya rage mata ta kai ma Azumi account number. Ɗaki ta koma ta ɗauki diary ɗin, ta yago fefan da ta rubuta number, ta fito ta tunkari ɗakin Azumi. Da yake ba nisa, babu nisa, yana kusa ne da nata. Wannan ne karo na farko da ta fara shiga ɗakin ta tun zamanta a gidan, amma dai ta san ɗakin ta. Sallama ta yi. Azumi da ke zaune saman sallaya ta amsa, "Wa alaikum salam, shigo ciki." Cikin natsuwa sai ɗin ta shiga ciki. Wuri ta samu ta zauna kusa da ita, ta lankwashe kafarta ta yi zaman jin irin zaman da ake in za a ci tuwo ɗin nan. Casbaha ce take ja a hannuwanta. Dan murmushi ta yi ta ce, "Wai Malam Tukur ne yau a ɗakin namu ko dai mafarki nake yi ne?" Cikin jin kunyar ta sai ta ɗauka ta kau da kanta gefe tana murmushi. Tabbas kuwa shine to. Maraba lale, marhaban, daga ganin ma wannan gashin bakin naka akwai magana. Dariya ce ta kubce masa, ta shiga babbaka dariya abunta. Daga bisani ne ta tsagaita tare da cewa, "Anti Azmi, dama account ɗin ne na kawo miki." Ta ƙarasa magana tana miƙa mata fefa ɗin. Karɓa Azmi ta yi tare da faɗin, "Kin tabbata ta likitan ce?" Sai ta ɗaga kai tare da cewa, "Eh, ita tashi ce." "To shikenan, ki je kawai. Insha Allah zuwa gobe za a tura masa kuɗin." Azmi ta faɗa tana adana takarda a saman kabet ɗin. Godiya sai ɗin ta shiga yi mata har ma da matse ‘yar kwallanta. Murmushi Azumi ta ce, "Ki gode wa Allah domin shine abun godiya, kuma ma shine silar shigowar ki gidan nan." Jinjina kai sai ɗin ta yi alamar gamsuwa da bayanin Azumi, daga bisani ne ta tashi ta fice. A ɓangaren su twins kuwa, lokacin da suka shiga ɗakin su suka tarar an gyara ko ina tsaf-tsaf. Jahan ya kalli Ayyan tare da cewa, "Yaushe zaka daina wannan gangancin ne?" Ya faɗi hakan ne rai a ɓace. Cikin rashin sanin laifin da ya aikata ya ce, "What do you mean?" Tsaki Jahan ɗin ya saki tare da ƙarasawa gaban dressing mirror, ya kai hannuwa ya ɗauko kwalbar maganin nan ya ce, "Wannan nake nufi." Dafe kai Ayyan ya yi tare da faɗin, "Oh my God, I am sorry for that. Ni kaina ma na manta ban mayar ba." Hararsa Jahan ɗin ya ce, "We are sorry for our safe day. Kai ka sani duk ranar da aka gane cewa muna aikata homo sai kashinmu ya bushe a hannun babban yaya. Don haka I warn you, this is the last time, don't repeat it again, stupid." Ya ƙarasa magana yana mayar da kwalbar cikin drawer chest ɗin, ya janyo ya zura ta yi mayar. Zama Ayyan ya yi a bedside ransa a ɓace jin sweetheart ɗin shi ya kira shi da stupid akan ƙaramin laifi. Satar kallon sa ɗin ya yi ganin yadda idanuwansa suka cika da ƙwalla, san ma bai san ransa baya son ɓacin ransa, don haka ya dawo ya zauna tare da riƙo hannayensa cikin sanyin murya, "I'm sorry my honey, na yi laifi ko?" Ya faɗi hakan yana kallon sa. Cikin fushi Ayyan ɗin ya fisge hannuwansa daga na Jahan, ya kwantar da kanshi jikin filo. Bin shi Jahan ɗin yayi ya hau saman jikinsa, ya kai bakinsa saitin kunnen shi ya ce, "I love you so much. I don't wanna see you in angry. Fushi baya yi maka kyau, honey." A hankali Ayyan ɗin ya fara washe fuskarsa daga ɗaurewar da ya yi mata. Kiss Jahan ɗin ya soma manna masa a side face ɗinsa har izuwa wuyansa, tamkar zai cinye shi. Dawowa ya saka harshen shi a kunnen Ayyan yana ɗan taunarsa, hakan ya sa ya fara jin sha'awarsa na tashi. Sai cike da jin daɗi ta koma bedroom ɗinta don murna har da ‘yan rawa ta taka na farin ciki. Yanzu abu ɗaya ne ya rage mata, shine jiran sakamakon aikin Jihad, musamman ma Husanna, ita da ta fi shiga hatsari. Ta ci alwashin hana kanta bacci domin yi musu addu'a, ta roƙa musu sauƙi a wurin Allah. Ya Allah, ka bar mu da beloved sister ɗinmu masu son mu, ka ƙara zumunci a tsakankaninmu tare da ƙara haɗa kawunanmu. Much love. After Isha prayer, kowannensu ya hallara domin gudanar da dinner ɗinsu, amma banda mutum guda biyu, Ayyan da Jahan, wato twins, duk sun yi dressing cikin kajerun wandunan su gwanin kyau. Abun ka ga mazajen Nobel, ga haske, ga tsari, ga kwantacciyar suma. Allahumma arzuqni.
Kowannensu ya ja kujera ya zauna suna fuskantar junansu. A tsaye dogon dining table ɗin yake mai ɗaukan mutane 12. Abinci ya riƙa sanya musu shi, ban gane ba. Abin ya riƙa masu cin shi hallara, ban gane ba fa. Abinci ya riga masu cin shi hallara, ikon Allah kenan, a cewar Jabir. Bawon ya ce ga su a ci mala'ikun tauna su ma sun hallara. Ya ƙare magana cikin zola yana kallon Junaid fuskarsa da murmushi. Tsaki Junaid ɗin ya ja bai ce masa komai ba don ma baya son hayaniya wani lokacin. Khalid ya ce za ku fara disturbing ɗin mutane ko? To ya ishe ku. Ya ambaci hakan yana kallon su. Kanal Yusuf ya ce bar su su fara. Mai rabon shan duka ai baya jin bare ko? To shikenan. Dariya Irfan yayi tare da cewa zan so ma na ga ana dukan Junaid. Wai wa ya gama shagwaba haka zai dinga ihu yana buga kafa a ƙasa kamar ƙaramin yaro yana cewa "Mommy, Daddy, babban yaya." Jin wannan magana ta Irfan ya sa sauran tuntsurewa da dariya, hakan ba ƙaramin kule shi yayi ba. Ai na ga yaron ya girma, ji yake we are equal with him. Wuyansa ya isa yanka. Ban san dalili ba, cewar Jabir. Bawon ya karɓe da cewa a'a ba dole ba tunda dai AK-47 ɗinsa ta yi girma ta girmi tamu. Gaba ɗayansu suka tuntsure da dariya. A daidai lokacin Sirri ta ƙaraso domin yin serving ɗinsu abinci, ta ji suna wannan maganar, babu abun da ya jira a kunninta sai kalmar AK-47. San ma bata san mai hakan yake nufi ba. Iya kuluwa Junaid ya yi shiru dai kai kawai yake iya girgiza musu. Ya rasa me yasa masu ke mishi haka. Shi kanshi Kanal Yusuf sai da ya murmusa amma bai bari sun gani ba, gudun kan raini ya fara shiga tsakankaninsa da younger brothers ɗinsa. Jinjina kai fa wani yayi ya ce haba, no wonder, no wonder, that's why na ga 'yan mata sun fara bin layi. Kai kaga followers ɗinsa a Insta da TikTok, kai ka ce a ce AK-47 ɗin shi ce take rudar su. Dariya ce ta ci ƙarfinsa, ya kasa ida sa maganar, haka sauran ma dariya suka yi. Ran Junaid ba ƙaramin ɓaci ba, ƙiris yake jira ya fara musu kuka. Duk wannan firar da suke yi a kunnen Sirish wadda ke zuzzuba musu abinci a plate da abun sha. San ma bata san ma inda suka dosa ba a cikin kalaman nasu. Kanal Yusuf ne da ya gyaran murya tare da cewa is enough, stop teasing him. Kuna ɓata wa brother ɗina rai ko? Dakatawa yayi da magana yana kallon Junaid wanda ya cika ya batse. Tuni ruwan hawaye sun kwanta a idanuwansa. Cikin sauri Kanal Yusuf ya ce kar ma ka kuskura ka bari wannan expensive tears ɗin naka su zuba. Kai in banda ma abunka ai yabonka suka yi, AK-47 abun so ce yanzu. Mata sun fi son namiji mai wannan size ɗin. Kuma ma wannan alama ce da ke nuna cewa ƙanin namu ya ƙosa aure yake so. Wata iriyar dariya ce ta ɓalle wa Sirri da ita kanta bata san ta sake ta ba. Gaba ɗaya suka ɗago suna kallon ɗan aikin nasu a matsayin shashasha. Cikin jin kunya Sirri ɗin ta saka hannuwa ta toshe bakinta tana sunnar da kai ƙasa. Harara Khalil ya wurga mata tare da cewa ƙaramin ɗan iska. Ni ba na san ma wannan mai aikin namu kwarto ne. Kurum ɗan duniya ne. Riƙaƙƙen ɗan tasha. In ma ba haka ba menene ma abun dariya a nan? Ya tambaya yana hararta. Ita dai shiru ta yi bata ce komai ba. A tare sauran suka ja tsaki. Har sun soma cin abinci Kanal Yusuf ya lura cewa babu twins a wurin, don haka ma ya ɗago ya kalli Tukur tare da cewa jira kake ma sai an baka umarni ka kira twins ko? Wai kai wani irin solo biyo ne? I'm just doubting about you. Jiki na rawa Sirri ta ce I'm sorry sir, sannan ta kama hanyar bedroom ɗin nasu. Wai ku ba ku lura da wani abu ba? Jabir ya tambaya yana kallon su. Fawon ya ce me kenan? Jabir ya ci gaba da cewa wallahi wannan ɗan aikin namu Tukur san ma ni ban ga abunsa ba. Babu ni ban ga abunsa ba, babu alamarsa. Bin shi suka yi da kallo a yayin da suke ƙoƙarin fahimtar me yake so ya ce musu. Junaida ya ce, "Which thing are you talking about?" Ya yi maganan ne a lokacin da ke ƙoƙarin tura dambun nama a bakinsa. Jabir ya ce, "Kada dai ku ce na ci gaba da sa ido, amma wallahi Allah ku lura da gaban wannan sa san ma babu alamar abun namiji a wurin." Sakin bakin su suka yi suna kallon shi kafin Fawon ya ce maganar gaskiya wallahi ni ma na jima ina tunanin haka, 'cause duk yadda namiji ya sa trouser sai kaga alaman abun nan, amma shi shafi take babu komai. Ya tambaya cikin mamaki. Dariya Junaid ya yi tare da cewa maybe it is small like atom. Gaba ɗaya suka dara. Kafin Kanal Yusuf ya dakatar da su cewa shame on you guys, kuna maza, mazan ma sojoji, Kuna gulma ko? You have to stop it. Ba na so mai aikin nan ya ji wannan magana, a barta a nan. Kowa ya mayar da hankalin shi ya ci gaba da cin abincin shi. Ai ita gulma dama aka ce ba inda ba a yin ta ko? Yanzu da manya da kanana da kuma mata da maza, kuma wallahi tallahi mata sai su ce ya kuma gure maza ta waya aka yi ne, me ya faru ne har gulmar da ta zama haka? A'a, sai ka ji an yi kuskus kuskus. To yanzu dai da ku da ni za mu tafi ɗakin su twins mu ji me zai faru, amma yanzu ina son in je in wanke hannuna domin neman yunwa nake ji. Maybe in mun dawo za mu ci abincin tare da ni, amma fa ni kuma kun san ba na zuwa inda sojoji suke ko? Akwai sojoji abokanai na, akwai sojoji yan uwana, akwai sojoji. To ko bariki ban taba shiga ba, ko ya kai da ni ba zan je ba, ban taba zuwa ba. To ballantana gaskiya na faɗa, ai ba ƙarya ba ne ko? Su sojoji manyan mutane ne. To sai a hankali mu dai mu yi su tsare mana daji, mu tsare masa gida. Duka duka dai a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.